Lafiyan cikinsa duk yana daga cikin fa'idojin da azumi yake ba wa mutum. Domin yadda muka faɗa a shirin da ya gabata, yawan cin abinci yana hana wato hantanka ya saki kitsen da ya tattara a jikinsa. Kuma at the same time, yawan cin abinci, idan kitse ya yi yawa ba a utilizing ɗinsa, wanda daga cikin hanyar da ake samu a rabu da kitse shine hanyar azumi. Idan yayi yawa, muka yi magana, in ya je tsaya hanyar jinin mutum, yakan iya toshe zuciyarsa, yakan iya kawo masa matsaloli da yawa. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. So abinda nake son ƙara jawo hankalinmu shine, jama'a, wajen buɗe baki mu yi ƙoƙari da wajen shan ruwa kar ya zama muna yawaita cin abinci. Yadda shiri ya gabata na gaya mana, Annabi sallam ya ce ɗan adam ya raba cikinsa kashi uku. Shi yasa Annabi ya kawo wata hikima, yake cewa abincin mutum ɗaya zai ishi mutane biyu. To kaga ana nuna maka kenan babu abin da za ka samu fa'idan sha, ba za ka samu fa'idan azumi ba idan ka yi yawan cin abinci, ka cika abinci da cikinka. Za mu zo gaba mu faɗi me ya kamata ma ka yi sahur da shi, me ya kamata ka yi buɗe baki da shi. Amma yanzu is very important ɗan adam ya san cewa duk yadda za a yi ya karanta cin abincinsa, kuma ya ci abincin kaɗan kaɗan, so that ya ba wa system ɗinsa dama yadda zai yi resetting kuma ya yi utilizing abin da aka bashi. Sauran da kuma ya rage, system ɗin ya samu hanyar da zai fitar da shi. Wannan yana da mahimmanci sosai. Idan mutum ya zo cin abinci, ya yi tunani zai ci abincin nan ne fa, kuma zai ci shi yadda system ɗinsa yake so, ba wai yadda ɗan adam yake so ba. Kuma daga cikin abin da zai inganta lafiyan ɗan adam ya samu a cikin azuminsa shine ƙarancin cin abinci. Da yawa mutane sun aza mutum ya ci abinci sai ya cika ciki shi yake bashi lafiya. Wallahi wannan babu abin da yake ƙarawa sai yawan cututtuka. So abinci ka ci kaɗan, yadda Annabi ya ce abincin mutane biyu zai mutum ɗaya zai ishi mutane biyu. Ka yi ƙoƙari ka yi practicing wannan, zai ƙara maka lafiya kuma zai ba wa system ɗinka dama yadda zai yi ya rabu da duk abubuwa da suka zama wato ba su da amfani a cikinsa. Bayan haka kuma za ka ga mutum mai azumi, idan yana azumin, daga cikin fa'ida da zai samu, zai rabu da duk abin da ake kira kamar kumburin ciki. Saboda abin da ke kawo yawan kumburin ciki shine yawan abinciccika da mutum yake tarawa kansa, system ɗin tun bai gama da kaza ba a tura kaza. To kaga idan ka zo shan ruwa ko ka zo sahur ma, bai kamata ka tattara kanka abubuwa da yawa ba wanda zai zo ya zama system ɗinka ka yi losing fa'ida da ya kamata ka samu na azumi. So mu ci abinci kaɗan, sa'an nan kuma mu san yadda za mu ci abinci. Idan aka bi wa'innan abubuwa, insha Allahu za a samu fa'idoji masu yawa. Bayan haka kuma, kar mutum ya zo, yadda muka faɗa, ya zo bai cin, ya ci abinci, ya zama yana cin abinci iri kala ɗaya. Dole mutum ya nawwa a cin abincinsa. Ka ci abinci kala-kala, wannan shine zai baka daman system ɗinka ya iya resetting kansa kuma ya samu amfani daban-daban. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya yi magana a cikin abubuwa da ya saukar mana, ya ce mukhtalifun alwanuha, wato wanda suke da launi daban-daban. So insha Allahu zango na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Assalamu alaikum.